Kashe ni, daɗi kashe ni.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To Allah dai yana bayyana gaskiyar al'amari.
Wannan fada ce ta cikin gida. Eh, Shek Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ka san mu muna bayan gaskiya ba. Eh, shi yasa Allah ya to wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Yace su ahlu sunna masu takama ahlu sunna. Kai, an yi ahlu sunna banza. Wannan ne ba ahlu sunna ba ne. Ku ba su, ya ce su ba sa yabon manzon Allah. Ko ba ku ji ba da ya faɗa? Amma idan mutum ya zauna ya yi baiti 50, 100, 200, kai ba ka da ƙwaya ɗaya, kana kushe, wai har kana kallon akwai wasu kurakurai a ciki na yabon manzan Allah. Ya ce a cikin baiti wajen 200 da wani abu, sai ka je ka ɗauki baiti biyu ko uku, wai ka zo kana kushewa kuma ka zagi wannan mutumin, ka kafurta shi, ka ce shi mutumin banza ne. Kai ba ka da baiti ƙwaya ɗaya. Ka ji gaskiyar magana da Allah. To yaya tafiyar mu zai haɗu da ta makiya annabi? In aka ce musu makiya annabi, sai su ji haushi. Kuma ba sunan da ya dace da ɗan izala duk duniya kamar ka ce masa makiyin annabi. Wai ma tambaya mana, shin ɗan izala in ya zo zai yabi mazala, me zai ce? Ni tambaya da nake kenan, wai in ɗan izala zai yabi mazala, ta ina zai soma? Ah, zai yabi mutum kamar sa? Ah, ya zai yabi mutum kamata ta dan kwairo? Baka bani ba, ya ce baka fi ni ba, ban fi ka ba. To tunda ba bani kake ba, mene ne? Ah, to kai mutum ne kamata. Ai shi maroki ma in zai yabi, to ya ga fifiko ne ai na duniyan makenan fa. Sai ya tabbatar ya ga fifiko, kuma in zai faɗa ɗin zai faɗi fifiko ne don ya samu kuɗi. Ya ce ma toron giwa, zaki ɗan kaza, waye waye, kaga fifiko ne. To shi kuma ɗan izala kullum yana kallon annabi mutum ne kamar sa. To yaya zai yabi mutum kamar sa? To wai in ya zo a cikin yabon zai ce yana fitsari a saye, ko me zai faɗa? Ah, ni na kasa ne. To yanzu ka ji sauran. Yanzu wannan harafin da muka ɗauko, baiti baiti 34, wannan abal kalbun nan. Sannan ka shiga bulitu, ka shiga hawal Mustafa, jami'u shu'uni, ka je har ƙarshe, baituka baituka, tili tili. Ka ɗauki da diwani ka gani. A bayan nan da Allah ɗauko mun diwani. Ku ji abin da Shehu Ibrahim yana cewa: abal kalbu illa an yakuna mutayyama. Kaga wannan littafin ba yabon wani a ciki illa duk surutun yabon manzan Allah ne. Ku ji abin da ya faɗa tun farko tukunnan. Malam Yusuf, da Allah a dawo da hankali. Abal kalbu, ita zuciyar ma gaba ɗaya, ba ni ba fa Shehu Ibrahim, a zuciyar tawa taki samsam, taki ta amince, taki ta yadda, illa an ya kuna mutayyaman, face sai dai ta kasance abin bege, abin begarwa. Ma'ana, in ba ku fahimta ba, ko da ni Shehu Ibrahim ina so in yabi wani ko in yi wani abu, zuciyar tawa ba za ta yadda ba. Tun fil azal an horar da ita a bisa soyayyar Annabi Muhammadu. Kai, kaga ko daga nan ya kamata mutum ya tattara kayansa ya tafi. Abal kalbu, zuciyar taki. Alkalbu a larabci a namiji ne, amma a Hausa mace ce. An bai zancen ko? To abal kalbu, zuciyar tawa sam taki yadda, face sai dai ta kasance an horar da ita a bisa soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu halifa garamin bin nabiyyi muhayyama. Shi yasa a can gaba yake cewa: jubiltu bi hubbil hashimi wa zittani Lima khuzta ya khairal anami mahasina. Jubiltu, ni haka aka kera ni tun fil azal, haka Allah ya halicce ni, haka aka tarbiyantar da ni cikin soyayyar Annabi Muhammadu. Ban san komai ba tun daga farko har ƙarshe. Shine a hadisi, jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. To shine ni tun farko ma haka Allah ya kera ni da soyayyar Annabi Muhammadu. Abitu bilailil timmi sahara na munshidan, ina kwana. Sallah yake yi? A'a. Auradai yake yi? A'a. Yana kwana. Abitu bilaili timmi, ina kwana dire cikakkiya, ma'ana tun daga ishayi har garin Allah ya waye, saharanan babu bacci, ido guru-guru, ina marashin bacci. Me yake yi? Munshidan, yana tarera yaban manzan Allah. Gashi mawaki, gashi maroki, amma na manzan Allah, kuma shi yake rubutawa da kansa. Li zikiri lezi hatta babadan, da ambatan wanda da shi ne hakika faba ta yi daɗi, baɗa'an farko wa mahataman da ƙarshe. Duniyan da manzan Allah ta yi daɗi, lahiran ma da manzan Allah za ta yi daɗi. Ba wani nake ambato ba, a gane ko? A wani guri na cewa ga mazaje cikin dare ruku'an wa auradan taral kulla ahlasa wazal abdu tulal laili yasharu munshidan. Ya ce gashi nan fa mazaje sun yi nisa cikin dare, wasu suna nafila, wasu suna zikiri, wani suna auradai, amma ni kuma ban san komai ba in banda yabon manzan Allah. Usajilu bihil urqa laili wa jirati. Ka duba, ka san shi mutane abin da ba su sani ba, idan mutum ya shiga cikin soyayya ba, to haukacewa yake yi. Wai har kai kana neman wai ka cire wani barna a ciki. Ka fahimta ce ko? Ci soyayya ita ta duniya ma, bari mu dawo tun da su jahilai ne. Kawai Allah ya jarrabe ka da wata yarinya, son ta yarinya a anguwanku, sai ka gani ka canja kaya so bakwai a rana. Kai ka san daga kamar da kaga ai daga nan ka san ya fita daga hayyacinsa. To ita so din haukacewa ake yi, ana mallakawa abin da kake so ne ka zama baka. Shi yasa wani firicin da yake fita, inda zaka tambaye su daga baya, ba su san ma sun faɗa ba. Kuma wannan mashahuriyar abu ce, ka je ka dubi Majnunun Laila, duk fana'in da ya samu, duk makamin da ya hau, da soyayyar Laila ya samu. Amma duk abin da wani wasu kudubai suka hau, duk abin da wasu arifai suka hau na matsayi a cikin soyayyar Allah, a cikin soyayyar manzon Allah, shi a soyayyar budurwa ya samu. Idan aka ambaci Laila a nan Jimeta, sai ya amsa a Kano, sai ya ji muryar Laila ɗin, shi ya amsa. Idan aka zane Laila a makaranta, zanen dukan a jikinsa yake fita. Wannan tarihi ya tabbatar da haka. Laila yana tafiya a daji, majanun sha aka ce masa ba Majnunun Laila, Kaisu kenan. A kan rakuminsa yana tafiya. Malam Yusuf, ka saurara malam, ana maganar soyayya, ai sai ku ba da fage a nan. Da kayan abincinsa da komai, sai ya ga wani kare yana alama dai kishirwa ya galabaita, zai mutu wannan karen. Sai ya sauka akan rakuminsa. Kasan rakumi yana da sifiyar ruwa, shi ma ba shi da ruwa fa. Wannan rizabuwa, sai ya soke rakumi, ya farka cikin, ya ɗauko rizabuwa na cikin, sai ya baiwa wannan karen ya sha. Sai ya ɗauki jakansa ya sa kai, ya fara tafiya. Aka ce, kai su yayi haka? Me ya sa kai haka? Ya ce wannan karen tana kama da karen gidan su Laila. Wannan shi ake magana soyayya.
Wannan duk matsayin da ya taka ba son Allah ba ne, ba son manzon Allah ba ne. Kuma haka Ibnu Taymiyya ya ce wannan fana'in ana samunsa a cikin soyayyar Allah, ana samunsa a cikin soyayyar manzon Allah, ana samunsa a wani soyayyar ma. Wata rana ya yi ado da yamma zai je hira wurin Laila. Yana ta tunani irin in ya je irin maganganun da zai gaya mata. Kasan a wannan lokacin baya kallon wannan hanya ne, moto yana zuwa, kai kasan wannan duk abinka. In hanya ya samu haka yake wucewa, ba ruwansa da ya saya ya kalli gabar yamma yaya moton ta, a ba ruwansa, saboda me begen. Sai ya zo gaban wani mai sallah. Kasan sallah in ana kuma ba a so a wuce ta gaban ka, ko ba haka ba? Shi Laila yana ta tunani bai ga wani ma wani balle ya tuna ma yana sallah, bai ma gan shi ba balle ya san yana sallah. Sai wannan masallacin sai ya sa masa hannu. Sai lai majanunu sai ya tabbatar fa akwai wani abin da ya taba shi. A nan ne ma ya gane cewa akwai abin da ya tare shi. Da ya dawo hayyacinsa sai ya ce, a malam, ya ce yaya? Sai ya lura ce, a sallah kake? Ya ce ban ganka ba, yi haƙuri, ina ta fama da Laila, ina na ganka. Sai ya jefa masa wata magana, ya ce amma sallan kan nan fa akwai kaulani a cikinta. Ya ce wallahi da ka tafi a cikin Allah yadda na tafi a cikin Laila har ban ganka ba, ya ce da kai ma baka ganni ba har ka tare ni. Yawa, kaga yanzu mai sallah da yanzu, yanzu dai wannan mai sallar ya kamata ya canja sallah. Ya kamata. Saboda haka unazzimu durran lafazi, ina sara gwalagwalan lafazi. Malam, in za ka faɗi magana akan manzon Allah, auna ta ake yi, ba kawai kowane shati faɗi idan ya zo ka jefa ka cikinta ba, auna ta ake yi. Shine Shaibu ya ce unazzimu durran lafazi, ina sara gwalagwalan lafazi. An fahimci zancen? Fi zikiri wasfihi, cikin ambaton siffofin manzon Allah. Kai, wa ahsin bi wasfil badri, mamakin kyawun siffar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam albadri, wanda yake shine farin wata cikakke daren 15, durran wanda shi lu'ulu'i ne munazzama abin sarawa. Kaga yadda ake yi ko? To wai wani irin lafazi yake sarawa? Sai shau ya ce ta ku dakata, ga irin lafazan da na sara su nake gaya wa Annabi Muhammadu. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimu silkin rusuli hatiman muqaddama. Muhammadu miftahul futuhati, Annabi Muhammadu shine mabudin duk wani buɗe-buɗe. Shi ya zo ya buɗe duniya, shi ya zo ya buɗe ƙirji, shi ya buɗe lahira, shi ya buɗe aljanna, shi ya buɗe duk abin da ka sani, shi ya buɗe shi. Yanzu haka aljanna a rufe take. Allah ya sa mai gadi, in baka yadda baka je ka gani, duka za ka sha, billahi la ilaha illa wallahi tallahi a rufe gam take. Allah ya yi mala'ika ya ajiye, ya ce kar ka buɗe wa kowa in ba Annabi Muhammadu ba. Shi da kansa yake cewa ati babul jannati yawmal kiyamati, zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama in ce kon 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 kon, hazinul babu ya ce man anta, ya ce ana Muhammadun Rasulullahi. Kaji amsan da mala'ika yake bayarwa, ya ce bika umirtu ya Rasulullahi, saboda kai aka umurce ni. Allah ya ce tun da ya halicci aljanna ya halicce ni, ya ce zauna a nan, kar ka buɗe wa kowa in ba shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi ne ya zo ba. Malam Yusuf, ba maganan ku 'yan Kotono ake yi ba. Inda Annabi Adamu ya zo ba za a buɗe masa ba, inda Annabi Nuhu ya zo ba zai buɗe masa ba, inda Annabi Musa ko Haruna ko Ibrahim ko Isa duk sun zo, bala'ikan ba zai buɗe musu ba. Wannan shine dokan da Allah ya bashi. Alfatihu lima ugulika. Sai ya buɗe ƙofar da yake rufe ya shiga, sannan kowace halitta zai shiga. Wannan shine Muhammadu Miftahul Futuhati, Miftahul Futuhati, sayyidi shugabana.
Sayyadi a kai ai Shehu Ibrahim gira ne da shi. Shi yasa nake jinjina wa Shehu Ibrahim. Wallahi in ya motsa abun, in ya motsa bai barwa kowa. Eh, ya ce sayyadi shugabana, shi kuma wa hatimu silkin rusuli, shine cikamakin zirin annabawa. Yanzu wannan ba shine carbin ba? Ba aka fi aka dinga aka zara wayannan kwalalen ba, aka zo aka zo aka zo aka cika, sai aka zira wannan. To shine Muhammadu Rasulullahi. Daga wannan akwai abin da zai shiga? To shine cikamakin zirin annabawa, wa hatimu silkin rusuli, hatiman mukaddaman, shine kuma farkon su, shine kuma farkon su. Fa awwalu tilka rusuli jaa akhira, shine farkon wannan manzanni kuma shi ya zo a ƙarshe. Kai ka taba jin wannan magana? Shine farkon su kuma shine ƙarshe. Ah, in baka yadda ba, Annabi Adamu da aka halice shi, da ya tashi bai ga suna Annabi Muhammadu ba? Ya gani. Eh, Annabi Adamu yana buɗe idonsa a duniya, da aka hura masa ruhi bai ga komai ba sai Allah da manzansa. Da ya shiga bala'i ya rasa yadda zai yi, Allah bai saurare shi ba, ya ce kai, bari in yi kamun kafa da wannan bawan da na ga sunansa haɗe da sunan Allah. Ya ce ya Ubangiji, labbaika wasa adaika, ka gafarta min dan Muhammadu Rasulullahi. A'a, Adamu, kaifa arafta Muhammadan? Ta yaya kasa Annabi Muhammadu? Ni ko ban halicce shi ba har yanzu a jinsi, a jiki. Ya ce ni ko na san shi ya Ubangiji, dan da ka halicce ni ina buɗe idona a duniya, na ga kawa'im na al'arshi ko ina ka rubuta, ka hada sunanka da sunansa, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan bawa in bai kai ba, ba za ka hada sunanka da sunansa a gu ɗaya ba. Ya ce Adamu, ka gama fa. Adamu, Allah ya ce ka gama, ka bi hanya daidai, je ka na gafarta maka. Ba dan shi ba ma halaktuka, da ban halicce ka ba, laulahu. Shi yasa Shehu Ibrahim ke cewa Shehu Ibrahim, manzo Allah yana da makamai guda biyu. Lahu khutba laulaka saltuta. Wannan makamin shi kadai yake da shi. Yana da makamin laulaka, yana da makamin saltuta. Shi kadai Allah ya ba duk duniya, ba wanda yake da wannan makamin in ba shi ba. Lahu khutba laulaka, ba dan kai ba ya Rasulullahi ba a halicci duniya ba. To dan isiyasa daga zazu ke tambaya, dan izala in ya zo me zai faɗa? To shi a wajensa duniyan nan kaza ma sinanniya la'ananniya, ita tana gani ta fi ƙarfin a halicce ta dan manzon Allah. To da Allah in ya zo yabon me zai faɗa? Ka bai zancen ko? To shine Shehu ke cewa lahu khutba, yana da darajoji guda biyu. Daraja na farko shine laulaka, ba dan kai ba ya Rasulullahi da ba halicci aljanna ba, da ba halicci wuta ba, da ba halicci duniya ba, da ba halicci lahira ba, da ba halicci mutane ba, da ba halicci aljanu ba, da ba halicci ba gaba ɗaya, shine laulaka. Sannan makami ta kasaita ta ƙarshe shine sal, karoka to ba mun baka shi duk abin da ka kai ƙarshe dai Allah ya ce masa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. An gama. Ka fahimci zancen ko? Ni kan mu dawo mana. Ina gayyar mu ta satin da ya wuce? Wala Yusuf, ina gayyar goro da muka aika na satin da ya wuce? Yau kwana 7 fa. Kura ma ta san gidan mai babban sashen. La ilaha illa huwa. Wato sarki a mai Yusuf, ba ni suke jin tsoro ba fa. Ba sa so zuwa lab ne. Eh, ba sa so zuwa lab ne aje a gwada su. Eh, ka ce mana Shehu Ibrahim shine annabi mutum, mu magashi mun karanto kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 700. An ce wa Ibnu Taymiyya ya fi annabawa, ya fi manzanni, ya fi mashugaban halitta. Ko ba mu karanta ba?
An ce masa huwa fin rutubatin nabi'ina. Shi Ibnu Taymiyya yana cikin darajojin annabawa. Har suka ma ja mana kunne. Fa alam kai sani. Haka za a habaran nabiyyu Tuhami. Saboda ka ji tsoro ka gudu. Ka yadda da wannan magana fa cewa wannan magana ba su suka faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Wa ya isa, ya isa malam, wane mutum? Billahi la ilaha illa huwa, ya ga gayyar. Shuru. Washe gari ba fa Asabar karatun na maimaita a Sarki Zaki, kuma yana karatu a Sarkin Zaki. Saboda Ibnu Taymiyya fa aka yi bol da hadisin manzon Allah. Wai wannan mutum yana da bakin da zai zo ya challenge dina? A'a, wannan duniyan ta wuce. To saboda haka man sani da Allah in ya zo yabon manzon Allah me zai faɗa? Akwai abin da zai faɗa? Da Allah bari in baku wani magana. Shi wanda muka bai wa goron gayya, shi Asadu Sunna Malam Musa, cewa yayi fa babba dan babba. Dr. Jaki ya ce yaya zai gaya manzan Allah babba dan dabba? Ka ji fa dan girman Allah. To yanzu wanda zai yabi manzan Allah, an ce fa babba dan babba. Eh, shi hankalinsa ya tashi, dan me za ga yawa manzan Allah babba? Kai, an yi dan iska mutum dan izala. Allahu akbar. Bihi nala kullul anbiya'i manalahum. La ilaha illallah. Bihi, da annabi Muhammadu, ko kana so ko baka so, da albarkacinsa ne, ba kai ake magana ba. Kullul anbiya'i, dukkanin annabawa 124,000 nala suka samu manalahum, burinsu, bukatunsu. Ba su samu yanzu ba ga Annabi Adamu ba, ba dan Annabi Muhammadu ba, ba yana ruwa ba. To dukkaninsu haka ne. Kuma an faɗi wannan kasida a gaban manzon Allah, annabi bai ce ba haka ba. Da shi aka siratar da tufana, da shi aka kashe wutan Annabi Ibrahim. Haka baffansa ya faɗa a gaba. Amma abu da zai baka mamaki ba, suna yabon junansu ba. Ɗan izala ɗan iska ne, wallahi tallahi. Wallahi tallahi, an yi wa Dr. Jaki ma waƙa ba. Eh, wannan turayam da yake kwatanta manzon Allah da an yi masa waƙa. Asadu sunan nan an yi masa wake. Ka gane ko? Dai Jafar an yi masa wake, an yabe shi. Amma na yaushe ka taba ji ɗan izala ya ɗauki ya rara ya murza yadda muke murza ta, mu salle mu ji daɗi? Shi haushi ma yake ji. Lokacin da muke yabon manzala, shi haushi yake ji. Shi yasa wai sai ya shiga diwani yana neman kurakurai. Ka ji dan iska ba? Zai shiga hamziya ba dan ya karanta ya ji daɗi ba. Yanzu da Allah mai hamziyan nan, baitin da cikin shi Daurawa ya karanta, ya ce a hirɗinka ka san duk tauhidinka bai wuce haka ba. Kadda ka gaya wa annabi abin da nasara suka gaya wa annabawansu. Lalla akwai tauhidin da ya wuce wannan? Shine Shehu Ibrahim yake cewa iza kulta Abdullahi sayyadu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la ta'tashil kubra. Iza kulta Abdullahi, in ka ce Annabi Muhammadu bawan Allah ne, shi ba dan Allah ba ne, shi ba abokin Allah ba ne, shi ba sharikullahi ba ne fil wujudi. To in ka tabbatar masa da ubudiyarsa, wa innahu lama qama Abdullahi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, subhanallazi asra bi abdihi. To in ka tabbatar da ubudiyar manzon Allah, kuma sayyadu halikihi, kuma shine shugaban halittar Ubangiji kam gaba ɗaya, ya ce to litan sibla kuma shita, yanzu ka dangana masa duk abin da kake so. La ta hata shil kufra, Kada ka ji tsoron kafirci. Duk abin da zaka faɗa, manzo Allah ya wuce nan. Yan iska ne suke cewa wai an wuce gona da iri. A yabo manzo Allah a wuce gona da iri? Ina gonan, ina irin? Allah ya ce yaddullahi fauka aidihim. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ina maganan gona da wuri? Allah ya yabi hankalinsa, Allah ya yabi idonsa. Ma zagal basar wa ma tagha. Allah ya sarkaka zuciyarsa. Alam nashrah laka sadraka. Allah ya sarkaka harshensa. Wa ma yantiqu anil hawa. Eh, Allah ya ce ya sarkaka kwakwalwarsa. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan fa haka ake bin gabo gaba gaba na manzan Allah. Wa yake wannan yabon? Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulun minal maula wa Adamu lam yakun. Yanzu wannan sai ya tayar wa ɗan izala hankali. Kai, Allah, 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 Allah ka raba mu da sinannu. Yanzu wannan kalma sai ya tayar masa da hankali. Rasulun, shi manzo ne, minal maula, daga Ubangiji madaukakin sarki, wa Adamu lam yakun, tun ba Annabi Adamu. Wa yake magana wannan? Anagan Adamu tun kasan ma babu. Ka gane ko? Ba da kasa aka halice shi ba, to tun kasan babu. Ruwan da aka hada da yumbun da aka cuɗa, ruwan ma babu. Babu sama, babu kasa, babu kalamu, babu lauhu. Shi da kansa ya fada fa. Ya Jabir, ya kai Jabir, a tadri awwalu ma khalaqa Allah? Shin ka san farkon abin da Allah ya halitta? Ya ce a wane ni ya Rasulullahi? Allah da manzansa su suka fi sani, ina na sani. Ya ce nurun nabiyyi ka Muhammad. La ilaha illallah Muhammad. Ya ce shine hasken annabinka Annabi Muhammadu. Amma hadisin nan sun sa mata mari, sun sa mata igiya, sun sa mata ankwa, sai sun Allah ya fi. In kaga ana kokuwa da hadisi a hannun ba wahabiye, to hadisin tana magana darajar manzon Allah ne. Wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Kuma haka zai kai malam annabi yayi. Kaga dai yanzu shi da farko ko, to haka kuma zai wanzu har a busa ƙaho, ba wani wanda zai zo da sunan annabci. Wa yabka rasulan, haka zai wanzu ya dawwama har a busa ƙaho, walakin Rasulallahi wa hataman nabi'ina. Malam, annabi mu daɗi ne da shi ƙarshe. Wa mu'azzama, kuma abin girmamawa. Fa nash'atuhu kanziyatul haqqi wadahu lizaka atana. Fa nash'atuhu, halittarsa, kanziyatul haqqi, taska ce ta Ubangiji, wahdahu, shi kadai. Kai kyau ya ce lizaka, saboda haka ne fa atana, ya zo mana, kasiman, mai rabarwa, wa mukassiban, kuma abin rabarwa. Shine manzo Allah yake cewa ana kasimu wallahu mu'ti. In Allah ya bayar, to ni ne mai rabarwa. Su to kifa ne na Allah. Duk abin da ka samu duniya da lakira da albarkacinsa ne. Fa'ayu jami'in rusuli ayu Muhammadin. Dukkanin mu'ujizozin annabawa da suka gabata kaf gaba ɗaya, daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammadu ne aka ɗan sakura musu in sun zo cikin jama'ansu su masu ci kasuwa. Amma ainihin mai mu'ujiza, original copy, shine Muhammadu Rasulullah. Sauran duk photocopy ne. Shi yasa idan manzon Allah ya yi mu'ujiza, duk duniya ba mai iya maimaita irinsa. Manzon Allah ya, Annabi Musa ya ɗaki dutse, ruwa ya zo. Yanzu nan in muka ɗauko arne da gajeren wando, Da Allah ya ce mu je bagale, ina so ka ciro mun ruwa a cikinsa. Zai cire ko ba zai cire ba? A ajabu haza an uyunun tafajjarat min alkafi kafil hashimi wa suku sabuwa. A ajabu haza, wai dawo da rana kake mamaki, ko kuma mu'ujizar Kur'ani manzala kake yafi baka mamaki? Am uyunun tafajjarat, ko teku da ya bulbula a yasun manzan Allah. Malam Yusuf, kasan ni dan kwakwab ne. Duk bincike na a duniya, wai shin akwai mutumin da aka taba cirewa ruwa fiye wata guda ɗaya a jikinsa? Ba taba ba. Amma jini ana cirewa. Na bi diddigi, na bi da doktoci, an samu an taba cire don ruwan aka fi sha ma. Ka gane ko? Yanzu an tambaye ka iya ruwan da yau ka sha baka san adadinsa ba. Ko ba haka ba? To shi ake sha. To da Allah a cire mana ruwa fiye wata guda ɗaya mana. Na sauko cikin cokali. Babu kawai. To ruwa ne suka sha ya bulbula a yasun manzan Allah. Ayarin da suke gurin duk suka sha, dabbobin da suke wajen suka sha, aka ɗiba, aka cika kwanuka, aka cika rumbu, aka yi wanka, aka yi alwala. Manzala ya ce kowa ya gama buƙatar sa, aka ce suna kowa ya za a kashe bohol ba. Muhammadu Rasulullahi suka ce kowa ya ɗiba. Manzala ya zare ya susa a cikin ruwan, sai aka ga bohol ta rufe, ta ɗauke. Sahabin abin da ya faɗa, abin da ya mafi ya burge ni, walau kunna mi'ata alfin lakafana. Da ya faɗi adadinsu, ya ce wannan adadin fa ka shure su, ruwan da naka yake bulbula a yasun manzan Allah. Ya ce walau kunna alfa mi'atin, da mun kai mutum 100,000 lakafana, ya ce wallahi da ya shi yayi. Ni kuma sai na kara masa yanzu, inda an kai cikin duniya, billahi lazi la ilaha illa kowa sai ya sha ya ɗiba. Ai da an yi ruwan tufana da bai zare ba, Allah, ai ruwan tufana za a yi. To saboda haka, faminhu ilaihi kullu sha'anin mu'ammama, mawahibu rabbil arshi taha muhammadun wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa agrima, bashirun nazirun muksitun wa huwa kasitun jawadun karimun basitul kaffi mun'iman. La ilaha illallah. Duk duniya wa hada wannan sufofin? Bashirun shi mai bishara ne, yanzu nan sai ya yi maka kyautan aljanna. Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Sa'adu fil janna, sai da ya irga mutum 10. Ka san inda yake burge ni? Ku tuttube dabino ma an bata aljanna. Nazirun kuma mai gargaɗi, muqsitun shi mai adalci ne, wa huwa kasimun kuma mai rabarwa ne, jawadun mai baiwa ne, karimun mai karamci ne. In aka ce mutum karimi ne, malam an gama kurewa. Basitul kaffi mai shimfiɗaɗɗen hannu ne, yanzu ya baka, an jima ya baka, gobe ya baka, kuma yana murmushi yana dariya. Wayo ɗika yawman ba da yaumin falam yazal, ya baka yau, gobe ya baka, ba zai gushe ba, jibi ma in ka zo zai baka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun iman mai nimantarwa, mukaffan, ku ji ba sufofin manzon Allah, mukaffan abin bi ne, aminun amintacce, kablan nubuwa, wannan kafurai suka sa masa, sun tabbatar shi amintacce ne, bai taba cin amana ba, bai taba faɗin zance ya zama ba haka ba. Wa huwa shi manzon nan da muke korara shi, muke yabonsa, fil rusuli a cikin manzanni, mujtaban shi a cikin manzanni ma zababbe ne. Wa minka, la ilaha illallah, wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Abu Huraira ya ce mi tubi ya Rasulullahi, mi homni mo ya ma'aikin Allah.
Kai ne ƙarshen aikowa, kai ne farkon ambato. Ni kam na gigice, in ji Abu Huraira. Aka ce wa minka, da kai ya Rasulallahi. An bayan zancen ko? Habibu ilahil arshi, ƙarshen an kure zance. Shi masoyi ne na ubangijin al'arshi bada'an wa mahataman. Mu zo mana ƙarshe dan lokaci ba zai ishe mu ba. An bayan zancen ko? Wa wallahi la tulbi li amada saniyan, fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Wa wallahi, wa wallahi, na ransa muku da Allah, na ransa muku da Allah, ku bani igiya. La tulfili Ahmada saniyan, ba za a samu na biyun Annabi Muhammadu ba. Na biyun Annabi Muhammadu, a har duniya ya tashi ba za a samu ba. Kar maka bata lokacinka. Wa wallahi la tulfili Ahmada saniyan, fa Ahmadu fardun jauharun lan yukasaba. Shi kadai ne shi Annabi Muhammadu mai sunan Ahmadu. Malamai suka ce Ahmadu na sunan da ake kiransa a sama kenan. Fardun shi kadai ne, jauhari ne, lan yukassama, wanda baya ta rabuwa biyu. Alayhi salatu llahi summa salamu, sira da amincin Allah tabbata a gare shi, ma'al ali, tare da alayensa, wa sabil kirami, da sabon sa abokanansa masu karamci, zawin nama. To an zo wajen kai malam izala fa bata yi ba fa. Yanzu shi wannan dukka baya ji, kurma ne, bai jin wannan magana, bai ya fahimta wannan yaren na irin su Shehu Ibrahim. In ya shiga diwani wai laifi yake nema, in ya shiga hamziya wai shi laifi yake nema. Kaji ja'iri, ana magana soyayya wai kai kake maganar laifi. Dan Taimiyya ya ce idan mutum ya yi fana'i zai iya ya zama mutumin. Ya ce kama hukiya, kamar yadda ake ba da labari, wani mutum ne da yake son wani mutum. Ana tafiya, ana tafiya, wato sabar soyayyen da yake wa wannan mutumin har ya yi fana'i ya kare a cikin wannan mutumin. Wannan mutumin yana tafiya kawai, wanda yake son nan ya yi tsalle ya fada a teku. Ba halaka kenan ba? Kawai shi wannan maso wanda yake, shi wanda aka jarrabe shi da son wannan din, kawai shi ma ya yi tsalle ya fada. Aka ce a shi kansa wannan da ya fada na farko sai ce a ni ko ni na fadar da kaina, in mutu ko in rayu ni na zaba wa kaina, kai kuma me ya jefo ka? Ya ce ai ni kuma da na ga ka fada a cikin ruwan, wazannantu annaka anni, ni na zaci kai din ni ne saboda na narke a cikinka. E, ya narke, ya yi fana'i. Wannan ba wani mutum kato dantiri kawai mutumin banza ne ba. To yaya kuma bayin Allah, wanda shi ne su kuma suka yi fana'i suka kare a cikin Annabi Muhammadu. To yanzu shi ne Shehu Ibrahim yake cewa fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi. Shehu Ibrahim bai barko ba fa fari yanzu ya ce sayyidi shugabana shi kadai. Fa in tas'aluni, in kuka tambaye ni, an habibi, ga masoyina, wa sayyidi, kuma da shugabana, faɓaha habibullahi. Ai amsa mai sauƙi ne, ba ni da duk duniya masoyi, ba ni da shugaba. Fa da sababi wannan tambayan, Taha, Annabi Muhammadu mai suna Taha, habibullahi, masoyin Allah. To malgairu, ina waninsa? A in akwai ka kawo. Malgairu ma wa ma. Ka gane ko? Ku ji wani irin amsa da aka bayar malam. Kaga fa in tasalu an habibi wa sayyidi fa Taha habibullahi. Kaga yaka ce fada habibullahi, Annabi Muhammadu masoyin Allah na shine masoyina, shine shugaban. Ta a'a, sai ce malgairu, kai din yanzu kai da kake tuhuma na din, gaya min wani manzon Allah da zan je in so shi. Mawa ma babu. To tun da haka ne, kaga bambancinmu da 'yan izala.
Fawakti wa sa'ati sarabtu li zikrihi. Fawakti, dukkanin lokuta na, wa sa'ati, da sa'o'ina, sarraftu, na juya su, li zikrihi, saboda ambatan Annabi Muhammadu. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah, ya ce, ya Rasulallahi, nawa zan sa maka a cikin lokuta na ya zama wannan yabonka ne, salatinka ne? Ya ce, abin da kaga kaso. Ya ce, to na raba lokuta na kashi uku, na baka ɗaya, na riƙe biyu. Bai bayar ba. Eh, shugaban halitta ya ce, ka kyauta, amma da za ka kara daidai zai fi maka. Ya ce, ya rasu, to na yadda na raba shi kashi biyu, na ba da rabi, na riƙe rabi. Manzo Allah ya ce, da sauran tafiya ba. To na raba kashi uku, na baka biyu, na riƙe ɗaya. Ya ce, ka yi kokori matuƙar, amma dai to ya rasu, inda haka ne, to na ba da lokuta na gaba ɗaya izuwa gare ka. Sai manzala ce, izan izan an zo wajen. Eh, in dai ka kawo haka, to duk bukatunka sai Allah ya yi maka, duk addu'anka Allah sai ya karɓa, sai ka fi kowa a duniya. Ka fahimci zancen ko? Yanzu wannan shugaban halitta yanzu ba ce fawakti wa sa'ati ba, dukkan lokutansu suna yi wa Annabi Muhammadu salati. Yanzu kaga wannan magana, in ba mai ilimi ba ne ba zai fahimta ba. Eh, yaya an lokuta gaba ɗaya? To ka ji abin da Allah ya ce: Inna Allaha wa mala'ikatahu yusallu. Bala Yusuf, ba ku fahimci karatun nan ba sosai. A ku dawo da hayyacinku. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. Kai kaji inda sun saya? Kaji sun yanke? Kaji sun da duna? Ban taba ji abu mai daɗi kamar wannan ba. Kun bar zancen Allah da mala'iku suna salati ga Annabi, ba filul madi ba ne, ba wai sun yi ya wuce ba ne. A'a, suna yi yanzu, suna yi an jima, suna yi an jima, an jima za su yi, gobe za su yi, gata za su yi, jibi za su yi, a satin da za su yi, a satin gobe za su yi, a watan gobe za su yi, a shekaran gobe za tittir har duniya ya tashi. Shi ne ma'ana yusalluna ala nabi, suna salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kan shine Sheikh Ibrahim: Fawati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan mintu kasirtu jailama. Kuma ina cakudawa fa, ina yi zikirin, in zo in yi salati, in zo in yi yabo. Ah, yanzu ba gashi nan ba, ana tafiya din kawai ya dace da ya ce wa wallahi la tulfi li amada saniyan fa Ahmadu fardun jawharun, sai ya saya ya dan ya ranga da salati, sai ya ce alaihi salatullahi summa salamuhu ma'al ali wasabil kirami zawinama. Kaga ya sa salati a ciki, kuma ga fahimta ba. Shi ya sa shi ka faka sana'i da a watan wa matsaliba. An bai zan ko fa wakti wa sa'ati. Kuma ku saya ku ji mana dan Allah. In ka yi sallah, lada za a baka. In ka yi azumi, lada za a baka. In ka yi hajji, lada za a baka. In ka fidda zakka, lada za a baka. In ka yi salati, shi ma lada za a baka. A'a, ba lada ba ne. Sha sa karatun wayannan jakunan ba za su fahimta ba. Sun ƙi su zo gidajen sufaye a karantar da su, suna da girman kai. Kamar zancen man salla alayya, ko ba ku ji zancen ba? Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Ku ji zancen. Manzala ce wanda ya yi min salati ƙwaya ɗaya, lada za ba shi.
Sallallahu alaihi biha ashira. Allah ne zai yi masa guda 10. Allah fa. Malam Yusuf, mu dawo. Kasan mu sarkin lissafi ne. A ajiye a cikin 10 na Ubangiji, a ajiye tara, a ɗauki ɗaya. A nemo wanda suka kore a maths na duk duniya, profesoci na duk duniya wanda sun kore a lissafi, su lissafa mana salatin Ubangiji ƙwaya ɗaya. Kwaya ɗaya. Akwai kwamfutar da zai lissafa? To wannan shine fa, Ubangiji zai maka guda 10. In ka yi 10, Ubangiji zai maka 100. In ka yi 100, Ubangiji zai maka 1000. Ba ku fahimci zancen ba har yanzu. To ba ku yi tambaya ba. To idan an yi 1000 fa? In an yi 1000 me zai faru? Manzo Allah ya ce ka fada na da naka a haɗe za a shiga aljanna. Ba ku ji zancen ba har yanzu. Manzo Allah ya ce inna aulan nasa bi yawmal qiyamati aktsaruhum alayya sala. Wanda zaka gansu a lahira kusa da ni, mafi yawansu 99% salati suka yawaita mun a duniya. Wani kisa da na gani a cikin Tambihul Gafilin, wani mutum ne da babansa za ta fi aikin hajji a gurguje, sai baban rashin lafiya ya kama shi sai ya mutu. Yana mutuwa sai aka sawwara shi zuwa ga siffar jaki. Sai yaro ya zauna yana kuka, yaya mazayi ya je ya ɗauko ya kira mutane a yi jana'izan baban sannan. Yana ta kuka sai bacci ya ɗauke shi. Tsakanin bacci da a farke kawai sai ya ga mutum fari sol, ba dogo ba, ba gajere ba, gashin nan baki kirin, shi kadai yana kyalli yana haske, turare yana tashi, da fararen kaya, yana takawa ɗaya bayan ɗaya, yana kusantan gawan babansa, yana har ya zo kan gawan babansa. Wannan bargon da ya rufe baban bayan mutuwa, sai wannan mutum ya yaye wannan bargon, sai ya sa hannunsa ya shafe jikin baban. Kawai wannan mutum ya zo ma fari sol, kyakkyawa, siffansa ya dawo ta ɗan adam. Sai ya rufe shi ya juya zai tafi. Ya ce, bawan Allah, salamu alaikum. In ji yaro. Ya ce, ban san ka ba, waye kai da ka zo ka yi wa babana irin wannan alfarma a kasan da ban san kowa ba? Ya ce, ab, baka san ni ba? Ana Muhammadu sahibul Qur'an. La ilaha illallah. Ya ce, ni ne Annabi Muhammadu ma'abocin Alkur'ani. Babanka mutum ne mai yawan laifi, amma duk laifinsa bai daina yi min salati ba. Ni kuma mai ceton duk mai yi min salati ne. Shi ya sa da ya shiga wannan hali na zo na cece shi. To mu je ƙarshe. Ashe mun zo ma, to mu rige-rige muke a cikin soyayyar Annabi din. Shai Ibrahim bai bar ƙofa ba. Ku ji abin da Shai ya ce. Famar rama darki bitiyaqi nabina. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu. Famar rama darki bitiyaqi nabina faqad rama amran mustahilan muharrama. Sha sa ba taba samu mai yabon manzon Allah Shehu Ibrahim ba. Famar rama darki, duk wanda yana shirin ya riske ni cikin soyayya da bege da kasida da salati da Annabi Muhammadu. Kai, Shehu Ibrahim ya ce faqad rama amran mustahalan. Gaskiyar magana ya ce ya nemi abu korere. Ya ce dai na takaita ne korere din. Gaskiyar magana haramtacce. Mun kai bai kamata ka nema ba ko? Duk wanda ya ce a wannan fegen zai zo ya riske ni, kai, ya yi garaje. Eh, sai da iya inda yake. Eh, gaskiyar magana. Kamar zancen ko? Ya ce wannan dagatawa ta fi karfinsa. Billahi ne na yi tintin kau. Eh, a bulitu ya faɗa ai. Ka gane ko? Eh, bari mu kara sanan ɗin. Famar rama maskal badri yawman bi asbu'in. Mutumin nan fa ya ɗauko jan aiki fa.
Wanda ya ce zai riske ni a fagen yabon Annabi Muhammadu, ya ce to mafi sauƙi gwajin da za a yi masa in yayi to wataƙila ya riske ni shine ya taba sama da ya taba farin wata da yasunsa magani. Eh? Da kamar wuya aka rama kallahu, da kamar wuya. Eh, to wannan gwajin shine in na yi wasu Musa Asadu Sunna ba sa zuwa a ji a kai su lab. Wannan daga wajen Shehu Ibrahim muka koya. Eh, na yadda za ka kai ni, amma ka zo mu gwada ka. In dai ka iya haba farin wata da yasa, to akwai alamu za ka riske ni. To wannan guda ɗaya, a akramakallahu, ba mai iya wannan. To mu sauko kasa. Wa man rama audal amsi yawman wa aiwama, shi ma ba zai yiwu ba. Ana magana, ana magana. Eh, to in baka iya ba, ga wata mai sauƙi. Dala dawo mana da jiya zuwa yau. Eh, ba zai yiwu ba. A'a, malai a ba da mana guri a gwada. Alhamis jiya a dawo da shi yau, a dawo da Laraba ya zo yau, a dawo da Talata ya zo yau, a dawo da Litinin ya zo yau, a dawo da Lahadi ya zo nan, a dawo da Asabar ta zama Juma'a. Ba zai yiwu ba. To ka hakura, ba za ka riski Shehu Ibrahim a wannan fagen ba. Wannan shine magana. To mu dawo. Fa'asartu hubbal Mustafa duna gairihi. Wani jaki a Kano, wai sunansa Lawan Turamol, wai marartu bi hubbil Mustafa. Wato su fa abin da yanzu Daurawa ya gaya musu nan shine illarsu, abin da baka sani ba har abada baka sani ba. Wai marartu, kaji ba. Ni ma na rasa ma wai min menene ya ɗauke shi a nan rubutun da har zaka ce marartu. Da Allah ka duba fa. Fa'asartu, rubutun ba iri daban ne. Fa'asartu hubbal Mustafa, na zabi son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duna gairihi, koma bayansa ko wane ne, ko wane ne. Na zabi son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kansa. Walau Umma Kulsumin, walau kana Maryama, ko da Ummu Kulsum ce ko da Maryama ce. Kai duniya ku sani, fa wallahi ma fil kalbi hazun li ghairihi, fa ghairu Rasulallahi laisa litalama. A wallahi na ransa muku da Allah, rantsuwa biyu yayi a cikin wannan baitin, yanzu na biyun kenan. Fa wallahi na rantse muku da Allah, ma fil qalbi hazzun li ghairihi, a wannan zuciyar ba rabon wani, ko miskala zarra ba rabon wani. Fa gairu Rasulillahi, wani manzon Allah, laisa bai zama ba, ai babu, li ta'lama dan kai sani. Ashara ila muzinin fasala musarmadan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama wa inna quraishan ayyabuhu wa saggaru wa shukka lahu zaljawu badran mu'azzama wa rudda lahu shamsun bu'aida gurubiha. Alhakum kama wa hadama azaban biramyati kabihi faya ajaba min ram hina hadama hadallahu aqwaman binuri hawarikin وبالسيف يأتي البدر من كان أجرما يبيد علوما فائدات ومغنما يبيد جيوشا لدلال أرمرما فأداه داو الأرض كرها وطاعة فأرب وأجب أرشد الكل أمما Wa hata atana dinu wal ilmu wa tuka walillahi shukurun bin nabiyyi muhatama. Wa qad sara fina al muslimuna wa indana a'immatu ilmin salihuna takarruma. Wa fina rijalun sabiquna wa indana li aqtabi khatmu rahabuhu kanzan mutalzama. Salam Ahmadin wa alin wa ashabin sirata mukawwama. La hawla wala quwwata illa billah. Kun fahimci zancen? Ashara ila muzni, da yayi nuni zuwa ga girgije, fasala musarmadan, sai ga ruwan rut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 u ya kisa yiwa. Balarabe daga kauye ya zo ya ce, ya Rasulallahi, fari fata dame mu, mata suna mutuwa, dabbobi suna mutuwa, ciyawu sun bushe, mun rasa inda za mu sa kanmu. Billahi zai a ranar alkyabban janta ya dinga yi a kasa, yana tafiya, ya tashi yana tafiya ta kasaita, yana juyawa, yana rangadi. Billahi ya zo ya hau kan mimbari, an nemi abu alfarma a inda ya dace, ya hau mimbari ya ɗaga hannu, ya roki Ubangiji, ya yi ishara ga giragizai. A lokacin Anas dan Maliku ya ce, as-sama'u kal zujaju, sama kamar kwalba take farasol, amma can gashi nan wannan girgizar ya fito, wannan girgizar can yayi duhu, can yayi haske, kafin ka ce kobo hadari ya haɗu ya zama baki kirin. Ba a sauka daga sallah ba sai da aka fara ruwa. Ya ce ba mu koma gidanmu ba sai a jike. Aka yi la'asar ana ruwa, aka yi magariba ana ruwa, aka yi ishayi ana ruwa, aka yi asubayi ana ruwa, Asabar ana ruwa, Lahadi ana ruwa, Litinin ana ruwa, Talata ana ruwa, Laraba ana ruwa, Alhamis ana ruwa, Juma'a ta kewo ana ruwa. Muhammadu Rasulullahi me abun ya saya mana in ya isa ita girgiza ai tana da hankali, ta saya ta ji mana. Manzon Allah ne ya ce ya sauko. Billahi la ilaha aka yi sati ruwa bai yanke ba. Wannan balarabe ko waninsa ya rugo a guje cikin masallaci inda aka roka din, ta hanyar da aka hau ta nan za a sauko. Ya ce ya Rasulallahi, duk abu idan ya yi yawa ya zama bala'i. Ruwa ya tafi da gonakinmu, ya tafi da gidajenmu, ya tafi da dabbobinmu. Ya Manzala ya ɗaga hannu ya ce hawalaina la alaina. Billahi lazi sai aka ga ruwa ta saya tak, giragizai suka bata. Shine ashara ila muzanin fasala musarmadan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Lokaci yayi ko? Alhamdulillah rabbil alamin. Malam shi yasa in ka ce dan izala ya yabi manzon Allah me zai faɗa? To shi bai yadda ba ma Allah ya halice shi da shayi, bai yadda ba idonsa da kwalli, ko ba haka ba? To me zai yaba in ya fito zai yaba, me zai yaba? Bai yadda ba a ce wai a gaya wa manzon Allah babba dan babba ba, kai an yi dan iska. Amma ya je inda ya gane akwai babba dan babba. Wallahi tallahi ya gane yanzu. Dr. Jaki ya gane manzon Allah babba ne kuma dan babba ne. Wallahi tallahi. To saboda haka shawarar a Daurawa, kai da baka yabi manzon Allah baiti ɗaya ba, dala ko da kuskure ne in kai mutumin kirki ne ka nema masa afuwa mana, ko ba haka ba? Saboda manzon Allah ce kullukum haqqauna. Shi yanzu a karatunsa ba kuskure, laifuka nawa yayi? Eh, to tunda kai ba kai ko baiti ɗaya ba kuma ba kwa yi, to ku bar masu yi mana dan girman Allah. Eh, diwani nan an yi mata kulle da bite, dukkan diwani tana zaune daram. Wannan diwanin fa akwai diwani na farko, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, akwai na shida, akwai na bakwai, akwai na takwas. Wannan kuma har yanzu akwai sauran dawawinu fa har yanzu.
Akwai sauran diwanai fa, yabon manzon Allah ne gaba ɗaya a cikinsu. Ka gane ko? Shi yasa Shehu Ibrahim, ni har ina ma mamaki, a cikin shekaru 75 ɗin nan ba kasan da bai taka ba. Ka gane ko? Kuma yana karantarwa, yana salati, sannan kuma ya rubuta wasu littattafai. Wai yaushe yake samun damar rubutun? Ni shine yake ɗauka ma hankali. Eh, to saboda haka kai ka san wannan abin, kalamun da yake fita a bakinsa waridi ne, gangarowa yake yi. Yanzu na fa haka kawai in ya ga rana sai ya tuna da manzan Allah. Hawal Mustafa al-Mukhtari khalata mudumari wa kulli wa juz'i wa huwa sirri wa mazhari. Iza ba'a daw'ul badri miltu li zikrihi wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari. Daw'ul badri, in na gama hasken farin wata sai ya tuna min da manzan Allah, kawai in fara yabon manzan Allah. Kamar zan ce ko wa azkuruhu, ni ina tuna annabi Muhammad, ba maganar farin wata ba, fi kulli mar'an wa manzari, duk abin da na gani a duniya sai ya tuna min da manzan Allah, na yi yabo. Kai, a wani guri ya ce li qalbi min al ashwaki ma khayyara al fikra, li qalbi min al ashwaki ma hayyar alfikira, duk abin da ya imautar da tunani da ƙwaƙwalwa. Yanzu maganganun da muka faɗa akan Kaisu Majanunu Laila, ai abu ne ya wuce hankali aiko. To duk abin da ya faru da Kaisu, Shai Ibrahim ya ce irinsa dubu ya faru da ni akan soyayyar Annabi Muhammadu. Ma hayyar alfikira, duk abin da ya dimautar da tunani. In an ce mutum ya taba kwana a ƙofar budurwan da yake so saboda tunaninta, ya haukace ya fito ya kwana a ƙofar gidansu budurwansa. In ka yi haka, to ni na taba kwana a ƙofar Annabi Muhammadu, ba so ɗaya ba, ba so 10 ba. Idan mutum ya ba da duk abin da ya mallaka saboda wata da yake so, ya saya mata Jeep JLK, ya saya mata abu iPhone 17, ba gaba, duk abin da ya mallaka in ya bayar, ni duk abin da na mallaka, tsohon kuɗi na da sabon kuɗi na dukka, kai na Shehu Ibrahim ya wuce kima. Shehu ya ce famallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ali wa auladi wa man bi tamassaka. Na mallaka masa kaina, famallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi, mu ma din duk. Shau ya ce wa man bi tamassaka, duk wanda ya yi riko da ni ma ya ce na annabi ne, na danka Annabi Muhammadu. Kai, shau ya ce lahurrasu minni wal muhayya wa kal, wannan kan nawa ma na annabi ne, fuska na na annabi ne, ƙirji na na annabi ne, hannaye na kai wa kulli li hayrul halki, dukkan ni na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu ne. Yaya za ka tarar da wannan mutum? Ana magana ya ce kuma ku shaida duk duniya. Kasan akwai mutum yana son mutum yana boyewa, wani yana son mace yana boyewa, mace tana son namiji tana yanga, ko ba haka ba? Ya ce to ni nawa duniya ta shaida. Ala fashhadu anni uhibbu Muhammada wa abgadu kufranan kanarin talakhabu ahabbu ilayya min walidin wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayuksabu. Da shi za mu rufe mu tashi. Ala, ku shaida, ku faɗaka, fashhadu, ku shaida, anni uhibbu Muhammadan, ni ina son Annabi Muhammadu, wa abgadu kufranan, ina kin kafirci, kanarin talahabu, kamar yadda wuta tana wal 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 ta ƙone komai, kowa yana gudu ayin wuta ya tashi ko, to haka nake kin kafirci. Ahabbu ilayya, manzala shi ya fi soyuwa a wajena, min walidin, daga uwata da ubana, daga matana da 'ya'yana, bal hamali sayuhsabu, balle ma wata dukiya da nan gaba za a yi min hisabi a kanta. Malam, abun ba na wasa ba ne. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya, Allahumma salli ala Muhammadin kahlan mardiya, Allahumma.